Ko ba haka ba? Irin da ba malam, ai su kuma su wayannan su shi Malam Mijin Yawa ake musu. Sannan Malam Mijin Yawa ya kasance wato yana da hibra wacce Allah ya bashi. Almajiran nan nasa kowanne da akwai yadda ya fi wannan. Sannan idan ka ɗauke shi a ɓangaren masu mulki, baya zuwa gidan mai mulki, baya zuwa gidan mai kuɗi, saboda baya kuɗi kuma a tare da su, amma yana tare da su. Akwai wato ainihin daga cikin manyan manyan mutanensa waɗanda suke masu kuɗi, akwai irin su Alhaji Hassan Ɗantata, waɗanda mutanen shi Malam Mijin Yawa sosai da sosai. Akwai su Alhaji da Mafiya, akwai su Alhaji Abdulkadir, wanda su ne attajirai na wannan lokacin, wanda suna zuwa gun Malam Mijin Yawa, kuma Malam Mijin Yawa in hali ya kama yakan je wajen su, amma baya buƙatar komai a hannunsu. Idan ka dawo mutanen a masarauta, akwai irin su Waziri Gida da mutanen sa, akwai irin su Wambai Abubakar, shi turakin kama har ya shi ma ya aure sa, turakin Kano na wannan lokacin, shi ma har ya aure yarsa. Wannan shi ma gaba ɗaya dukkan su mutanensa ne a masarauta, a masarautu. Yana da mutane da yawa a masarauta, amma ba ruwansa da su, baya buƙatar komai a hannunsu. Abin da ka ɗauko kawai, akwai irin su Alhaji Baba na Begu, wanda shi ka Alhaji na Begu, ba Alhaji Baba na Begu, Alhaji Abdulkarim na Begu. Alhaji Abdulkarim na Begu, za ka ji Shehu Ibrahim Kaulaha yana yabansa a cikin Rihla Hijaziya, yana ambatansa da su Alhaji Nasiru Mai Tasa, duka waɗannan Shehu yana ambatansu, to sun yi hidima. Shi ko Alhaji Baba, Alhaji na Begu, Alhaji Baban yana ɗaukar shi ɗan ne Alhaji Baba, uban shi ne Alhaji Abdulkarim na Begu. To shi na Begu ya yi wa Malam Mijin Yawa hidima ba kaɗan. Har bayan ya wafati ya ci gaba da hidimar, har bayan Malam Mijin Yawa ya wafati ya ci gaba da hidimar gidan Malam Mijin Yawa. Kuma duk shekara idan damana ta taho, to Alhaji na Begu sa a yaɓe gidan Malam Mijin Yawa, saboda yanayin ruwa, sai a je a masa yaɓe kar ya kai ƙasa. Wannan har bayan ya wafati, Alhaji na Begu ya ci gaba da wannan hidimar, ana yaɓe gidan shi Malam Mijin Yawa. Haka ya ci gaba, ake ta wannan hidima, ake ta wannan ƙoƙari. Shehu Malam Mijin Yawa yana ɗalibai da yawa, aƙalla guda 18. Suna nan, kaga sai dai Alhaji Baba Gwari, Baba Gwari ya kawo da yawa daga cikinsu. Amma wanda ya fi shahara a nan a wajenmu shi ne Sullamu Diraya. Sullamu Diraya ɗin nan ta shahara sosai a cikin wannan nahiya tamu ta Shehu Malam Mijin Yawa Baƙin Ruwa. Musamman kuma dama Shehu Mijin Yawa a ɓangaren tauhidi ya riga ya kai inda ya kai. Ya kuma cafo ne daga wajen Malam na Tsoffi a hannunsa ya tafi ilimin tauhidi, musamman na zamun kubra ta Malam Ɗahiru Mai Rama, ya mana kyakkyawan laƙani a hannunsa. Kai babban abin da za mu duba, duka waɗannan shehunan namu na faida, almajiran Malam Mijin Yawa, babu ƙwaya ɗaya wanda bai je ya buɗe littafi a gaban Malam Mijin Yawa. Shehu Malam Mijin Yawa ya haifi ‘ya'ya 14 a rayuwarsa. Daga cikinsu biyar maza ne, tara kuma mata ne. Akwai Hajiya Safiya, akwai Hajiya Shema'u, akwai Hajiya Aisha, akwai Hajiya Ruqayya, wayannan daga maza kuma akwai shi Malam Kabiru, wanda shi ne babba ga Shehu Malam ɗa namiji a hannun Shehu Malam Mijin Yawa. Sannan Shehu Mijin Yawa, wannan fairar da muke yi, fairar nan ta, alhamdulillah, ishararsa ce. Lokacin da Shehu Ibrahim, na faɗa muku, Malam Mijin Yawa ya ta'aziyar Wadi Sule. Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya je aikin haji. Da ya aikin haji, Sarkin Kano Abdullahi Bayero, to sai ya zama dama shi dai sarki yana da buƙata guda uku tun bai zama sarki ba. Lokacin Sarkin Kano Usman ne. Sarkin Kano Usman yana da ɗansa, ana ce da ɗansa Wambai Abdullahi mai bindiga. Da Wambai Abdullahi mai bindigar nan, ana gani kamar shi ne zai zama sarki saboda babansa shi ne sarki, amma kuma shi yana keta mutane saboda ɗan sarki. Sarki Abdullahi yana Ciroma. Sai aka yi baƙo Sharif Abdul, ya zo daga Shingida. Da ya zo daga Shingida, sai Ciroma, Sarki Abdullahi kenan, ce a faɗa wa sarkin Ƙofar Mazugal, saboda shi dama daga ƙauye yake, baya son ginin ƙasa, ya fi son wajen ciyawa, dama Murtaniya waje ne mai yayi da ciyayi, to ya fi son irin nasu, a sauke shi a nan Ƙofar Mazugal. Aka sauke shi a Ƙofar Mazugal daga waje. Sai Ciroma ce a gaya wa sarkin ƙofa kar ya, in magariba ta kar ya rufe ƙofa, ya saya ta.
Ya saya ta hakimi zai zo, zai fita, zai je kuma wannan. Shi ne hakimi ya zo da magariba, ya hau doki da hula a kansa, babu rawani. Ya je ya shiga, ya je samu Sharif Usman. To kai menene damuwarka, bukatunka daga nan har gida? Ce wallahi bukatun na guda uku ne, babu ƙari. Ya ce me da me? Ya ce farko, ce ni ɗan sarki ne. Duk ɗan sarki kuma na so ya sarauta sai Allah ya rubuta. Ce ɗaya kenan. Ce na biyu, malamai suna faɗa mana ma'abocin zamani zai bayyana, kullum in sun zo Tijjanawa suna faɗa mana. To ina so ne Allah ya haɗa da ma'abocin zamani. Ce na ji guda biyu kenan, saura sai kuma saura wanne? Ce buƙata ta uku shine duk sarakuna suna ba wanda ya taɓa aikin haji a cikinsu. To in na zama sarkin, ina so ni kuma na je aikin haji. To wannan su ne bukatunka guda uku? Ce babu ta huɗu? Ce babu ta daga nan har gida? Ce daga nan har gida. Duk na lamunce maka. Duka na lamunce maka. Amma akwai da abin da yanzu yanzu za a fara shi. Shine naɗin sarauta. Yanzu nan zan naɗa ka. Da shi za a fara. Naɗin sarauta ba? Da shi za a fara. Shi ne kuma zai jawo duk wancan abu da aka yi. Akwai wani almajiri ya zo ziyara da rawani a kansa. Shi kuma sarki ba rawani a kansa, Sarki Abdullahi. Sai ya ce a kwance rawanin wannan almajirin. Aka kwance. Da aka kwance, ya ɗauki rawani, ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya, ya ɗaura kansa. To yanda nan ake yanzu a shirye da za a tafi sarki Kano, sarki Kano. Ile, sarki Kano Usman ya rasu, ana cewa Abdullahi ne sarki, Abdullahi ne sarki. An ɗauka Abdullahi mai bindiga. Na ai ba Abdullahi mai bindiga ba, Abdullahi Bayero ne sarki kawai. Nan ai abu ɗaya, buƙata ɗaya ta biya ke. Buƙata ta biyu, aka zo aka tafi aikin haji. Wali Sule da shi aka tafi aikin haji. Walin Kano Suleiman da shi aka tafi aikin haji. Dama shi ya Malam Yusuf ya rabu. To da aka je aikin haji, daga nan sai kuma aka gamu da Shehu Ibrahim a can. Aka gamu da Shehu Ibrahim a can, ina ji kusan a 1937 aka yi aikin haji. Da aka yi 1937 aka yi aikin haji, ya masa alƙawari zai zo garinsa zai kawo masa ziyara. Zai kawo masa ziyara garinsa Kano. To ba matsala. Daga nan da aka zo nan Wali Sule, suka rabu da Shehu a Saudi Arabia, dan a wannan aikin hajjin Shehu ya gamu da Abdullahi Bayero, ya gamu da wani Abdullahi Tayyib a Madina, duka Imam Shafi'i ne, sun gamu da shi, Shehu ya kaddamar da shi a ɗariƙar Tijjaniya. Ko wani Ahmad bin Mukhtar Bina, shi ma Shehu ya kaddamar da shi a ɗariƙar Tijjaniya, duka a Madina a wannan zuwan da aka yi. Daga nan shi ne fa, bayan sarki ya dawo gida, Shehu ya koma garinsu, aka shekara ɗaya zai taho. Sai ainihin mahaifiyarsa Sayyida Aisha Janka sai ta yi wafati. Bai taho ba. Bayan shekara, an ƙara samun shekara ɗaya zai taho. Sai ya ga Shehu Tijjani. Ce da shi, Ibrahim, kar ka bar gida. Yaƙin duniya zai ɓalle. Shi ne yaƙin fitila kenan. Kar ka yadda yaƙi ya same ka a waje, same ka kana gida. Ya taho da Shehu bai ya zauna sai da aka yi shekara 8 na aka kammala yaƙi fitila. Bayan an cika shekara 8 an gama yaƙin fitila, shi ne fa Shehu ya ɗauki kayansa ya zo nan Kwari Shigan Biya. Da ya zo Kwari Shigan Biya, sai ya ce da Baban Kabiru Fai, dama ɗan kamasho ne na jirgi. Da ya zo ce, zan tafi Kano. Ya ce, ina ne Kano? Don mu gane ba, Kano shine garin da Shehu fara zuwa na farko a duniya. Yawon da'awa. Da sunan zuwa kira zuwa ga Allah, duk inda Shehu cika duniya ɗin nan, jihan Koka, Umman Koka, ja'a kadimukum, yuwaddi'ukal asfara wa rana, garin farko da ya fara zuwa shine Kano. Kira ne zuwa ga Allah, Kano ya fara zuwa. Kano ya fara zuwa duniya. Kira zuwa ga Allah. Sauran mutanen garuruwa da sun zo masa, mutanen Mauritania zo masa suka, amma ba shi je garin su. Amma garin da ya fara zuwa da sunan da'awa, da sunan kira zuwa ga Allah, Kano ya fara zuwa. Shine Shehu ya ce da Baban Kabiru, zan tafi Kano. Ce, ina ne Kano? Ya ce, yamma da Ikko, yamma da Akalla. To ai ba jirgi. Dama jirgi ba a samu sau ɗaya ne a sati, kuma ka zo jirgi ya riga ya tashi, sai ka koma gida, rana ta sai ka tafi. Ya ce, a'a, ai tafiya zan yi. Tafiya zan yi. Ya ce, a'a, ka koma ba, Allah tafiya zan yi. Tafiya zan yi. To, suna zaune kawai Sai ga jirgi ya zo ya sauka a wurin. Da ya sauka, ashe jirgin sojoji ne, ya ɗauko harsashe, ya ji wata kusa tana ƙara, shi ne aka sauka don a duba a ga me matsalar jirgin. Da suka ga wani waje ne ya kwance, sai suka ɗaure shi. Sai ba haka kenan. Sai su suna da fasinja ne guda ɗaya, jefa maka biyar baya. Ina za ku ce Accra za su. Suka ce babu kujera. Dama jirgin ba na fasinja ba ne. Jirgi ne na makamai ya ɗauko, na sojoji ne. Ya ɗauko, kaga dole akwatunan na harsashi ne. Sai dai in zai hau kan akwatin harsashi ya zauna, sai ya hau kan akwatin harsashi sai ya zauna sai mu tafi da shi. Eh, aka faɗa wa Shehu, Shehu ce eh zan hau. Shehu ya hau kan akwatin harsashi. Ya hau kan akwatin harsashi, aka kawo shi Accra. Daga Accra ya hau mota aka kawo shi Ikko. Daga Ikko shi ne aka kira manya-manyan malaman wani lokacin su Liman Ɗanlami, su Shehu Abdulmajidi suka tafi. Su Alhaji Adamu ɗan Sarkin Kura. Aka zo aka gan shi, wani mutum, babban mutum. Amma abin mamaki, dama waye ne. Sai suka ga yana cin biskit. Ya mutum da haiba da kwarjini da kamala, ba da yiwa da amana, amma kuma yana cin biskit. Biskit. Sannu wa ne sahibul faida Inyas. To a nan ne ya rage biskit din. Aka ga manya-manyan malamai suna wawa cinye raguwar biskit. Daga nan akwai wani malam Sha'ibu Kwakwa, aka haɗa su da shi ya kawo shi Kano, ya zo nan Fage, ya sauka a Fage, daga Fage da safe ya taho gidan sarki, ya zo gidan sarki, ya ce nan ne gidan sarkin Kano almajiri na. Aka ce kai, aka kuma wani abu. Gashi mutum bai kama da wasa ba, amma maganganunsa sun kama da wasa. Wai sarki ne almajirinsa. Malam Abubakar ma wanda shi aka yi aikin haji, wanda ake shi mai tsaron Jamus. Sarki ce kai, aka je aka faɗa sarki ce kai Malam Abubakar, je ka duba ka gani ko Shehu Ibrahim. Malam Abubakar ya masa ga Shehu Ibrahim, zai tafi a guje. Ya tafi a guje. Ya ce ai Shehu. Sarki zo shi ma fito tare shi, sannan aka Shehu gidan Ciranci, daga nan ya ajiye Kashful Ilbas. Kuma alhamdulillah, lokacin malaman gidan sarki, irin su Gwani Tahir, irin su Malam Nasiru Kabara, irin su Limamin Janna Malam Yusuf, Allah ya ji kansa, duk waɗannan su ne a gidan sarki, kowanne ya gan shi a wannan zuwa. Shi ma Shehu Sani Kafanga ya ce na gan shi a wannan zuwa na gan shi. To kila a ce an haɗa su da Malam Mijin Yawa, kila kuma ce a'a, ya bar Kashful Ilbas, da ya bari ya ce yanzu wani malami ne ya cancanta da a ba shi littafin nan ya karanta shi daga masarauta, aka ce ai ba wani ya cancanta sai shi Shehu Malam Mijin Yawa. Shi ne ya fi kowa iya tasawufi. Kuma ga shi yanzu duk malaman da suke nan gidan sarki, kowanne ya karanta ma Kashful Ilbas ɗin, ya ce bai fahimci komai ba. Ai Shehu shi wayar da mu harkar larabci. Shehu shi wayar da mu harkar tasawuf. Ɗahiru Mai Gari maƙiyi ne har ya mutu. Ya ce wallahi tallahi Shehu Ibrahim shine ya wayar da malaman Najeriya a harkar iya larabci. Wace saboda ya ga Shehu Ibrahim Kaulaha ya rubuta musu wasiƙa da Shehu Adamu Azare da Shehu Atiku sun karanta wasiƙar, amma an sa Nijeriya Mutahida, suna cewa me ake nufi da Mutahida? Mutahida. Ya ce sun kasa fahimtar me ake nufi da Mutahida, saboda lokacin ba a samu wayewa da harshen Larabcin a juya shi yadda ya kamata ba. Ya ce ɗaya mai garin ne ba na lokaci ya fara? To, ai ka ji kuma ba. Ɗahiru Mai Gari ne ya faɗa. To a nan aka ɗauko Kashful Ilbas. A gurguje kenan. Da aka ɗauko Kashful Ilbas, aka ba Malam Mijin Yawa da ya karanta, sai ya tara almajiransa, Shehu Tijjani Usman, Shehu Atiku, Shehu Sani Kafanga, ya ce musu, mai littafin nan, ko bayan ba ni, duk inda yake ku neme shi. Duk inda mai littafin nan yake, ko bayan ba ni, ku neme shi. Ku neme shi wallahi. Lamarin duk da ake ta nema, ku neme littafin. Ashe kaga waye mana ishara da bai da Shehu Ibrahim? Malam Mijin. Ya ce ko bayan ba ni, duk inda mai littafin nan yake ku neme shi. Lokacin da Allah ya yi lamarinsa, Shehu Malam Mijin Yawa ya rasu. Kusan a 1946 ya rasu. A 1946 ya rasu. Da ya rasu, kun ga dama an yi aikin haji kusan a 1937 aka yi yaƙin Hitler. Dama ya shekara ɗaya ta rasuwar mahaifiyarsa, wato ainihin kuma aka yi yaƙin Hitler, to bai zo ba sai bayan shekara 9. To shekara 9 nan Shehu ya zo a cikin wannan ɗan tsokin dama, amma Shehu ko da ya zo Wali Sule ya rasu. Amma an yi aikin haji da Wali Sule, amma Da Shehu Ibrahim ya zo bai samu wani sala ba. Malam Mutum yau da ya rasu, suka yi zaman makoki, suka share, sun zo nan Jakara, suka zo Jakara da Shehu Atiku da Shehu Sani Kafanga da Shehu Maula da Shehu Tijjani Usman. To yanzu ya zabi da magana da malam ya mana akan neman mai littafin nan Kashful Ilbasi? Ya kamata da Shehu Tijjani Usman, dole mu tashi mu je mu neme shi ko ina yake. Sai Shehu Sani Kafanga ce, Malam Tijjani, ina tare da kai. Sai Shehu Maula ce, ni kuma matsala ta wallahi mahaifiyarta nake mata hidima, ba za ta iya bari ne nisa da ita ba. Sai Shehu Atiku ce, yadda kake da matsalar mahaifiya, wallahi ni ma matsala ta kenan irin taka. To akwai Alhaji Maza, shi ɗan kasuwa ne a nan kusan Kwanar Goda, ga gidansa nan cikin Kwanar Goda, da nan ake shiga gidansa, kusan gidan. Ana zuwa maulidi duk shekara. Akwai jikokinsa irin su Sadiq Jantin, duk shekara yana kira muna zuwa maulidi gidan Alhaji Mazada, Alhaji Usman Mazada. Dama shi yana zuwa, ɗan kasuwa ne, yana zuwa yankin yana zuwa kirki, yana kawowa nan. To sai ya ce, ni kuma zan raka ku, na san hanya. Sannan ɗan abin da Allah ya hore mun na kuɗi zan muku hidima akan hanya. Shi ne suka ɗau hanya, aka dinga tsegumi a garin nan. Ana cewa ai sun tafi da Shehu Tijjani Usman, Shehu Sani Kafanga, sun tafi wani gari wai shi Kaulasa. Wallahi Kaulasa. Kaga mutane kuna manya-manyan malamai da ku. Ku kan wani irin baiwa ne Allah bai muku ba? Wani irin karatu ne ba ku ba? Wasu sun tafi Kaulasa. Sun tafi wallahi wa Kaulasa. Haka aka dinga magana ana cewa sun tafi Kaulasa. Kaulaha ma mutum ba iya faɗa ba, sai dai Kaulasa. Allah mai hikima, suka je suka ɗauko wannan abu. Kusa da faɗa muku wannan faida da kuka wanda ya mana ishara da ita shine Maula Shehu Abubakar Macijawa. Shi ce ko bayan ba shi mai littafin nan duk inda yake a neme shi. Alhamdulillah, shi Malam Bajewa ya abubuwa da yawa a rayuwarsa, yana da zuhudu, yana da haƙuri, yana da gudun duniya. Kuma na faɗa muku sana'a dama rubuta ishiriniya yake sayarwa, da ita yake cin abinci. Duk sati duk Alhamis ya kai ishiriniya kasuwa da ta rubutun hannunsa. Na ga an ɗaga mun tun ɗazu an bani ci sauran minti 5, da yanzu lokacin minti 5 ɗin yayi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya barkaci al'amuranmu, wannan zawiya Allah ya ƙara mata albarka. Shugaba Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim da ya assasa mana kuma ke sanadiyarta, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa. Halifofi da ya bari masu kula da wannan masallaci, da kan Dr. Alhaji Kabiru, Dr. Alhaji Baba, shi liman Malam Ilyasu, Allah ya biya wa kowa bukatunsa, Allah ya ƙara ƙarfafa su, masu taimaka irin su Dr. Alhaji Masu Mu'azu da su Alhaji Ubayaka da sauran duk dai mahalarta zawiya, Allah ya biya kowa bukatunsa. Da ban taɓa mana addu'a wacce Maulana Shehu Hassan nan a nan yake: kullu man ata huna wa kana lahu haja fallahu yaqdiha. Kullu man ata huna wa kana lahu daynun fallahu yaqdihi. Kullu man ata huna wa kana lahu maradun fallahu yashfihi. Kullu man ata huna wa kana, haka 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 ya dinga yake ta kuma. Ya ce Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.